Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Hargitsin Rayuwa, wanda Ummu Mu'az ta rubuta, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana like, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Hargitsin Rayuwa kashi na 16. Wata 'yar hanya ɗan Liti ya bulla da su, sai ga su sun bullo a gaban wani waje mai kama da shagon cin abinci, ga irin fararen kujeru da teburan sunan birjik a wajen ta tsakankanin kujerun da duk babu kowa sai akai babu kowa a kai. Suka wuce suka fito wani babban fili wanda suka taras da wasu manyan murhuna da manyan yankakkun drum bisan su, wasu mata na ƙoƙarin haɗa wuta. Wani wari da tsami kamar na rubabben abinci shi ya fara dukan hancinsu kafin idanunsu ya yi tozali da wasu yamutsatsun mata ko maɗaɗɗu suna ta faman wanke jiƙaƙƙiyar ruɓaɓɓiyar dawa, suna zub da ruwan yana kwarara zuwa wata katuwar magudanar ruwan. "Larki, Hema, Duduwa, ina Madam Sali take ne?" in ji ɗan Liti. Ko kafin su amsa masa, sai ga wata koɗaɗɗiyar mace da take tsakanin shekaru 45 zuwa 50 ta fito daga wani lungu, hannunta riƙe da wani katon ludayin kunu da ya kai girman a haɗa kwano a haɗa kawunan ya kaka da ya gana. "Kai Liti, yaya an ka yi ne eh? Waɗannan ƙuya-ƙuyan kuma daga ina ne?" "Daman Madam Jummai ce ta ce a kawo miki 'yan aiki, ga sunan su biyu an samu." Ya ƙarshe zancensa yana farfari da ido tare da yarfe hannu. Ta kundumo wata ashariya ta makawa Madam Jummai kafin ta ce, "Waɗannan 'yan shilan ne za su yi mini aikin ciki? Waɗannan ne za su tuƙa mini drum ɗayan burkutu? Turƙa shi, waɗannan ai ba za su wuce suna bayan uwarsu ba tana tatsa musu nono suna sha ba." Wata dariya da ɗaya daga cikin matan da suke aikin wankin dawan nan ta yi shi ya katse bambamin basifar da Sali Fara take yi. Ji Madam Sali da wani zance, ai da rashin tayi akan bar arha, da kuma rashin kira karen bebe ya bata. Banda abinki, ai gwada su zaki kiga ko za su iya. Ba kya ganin kamar ɗaukar irin su ma ya fi riba? Za ki mori ƙuruciyarsu da kyau kafin a bar ta fara aikinta. Kafin a bar ta fara aikinta za su daɗe suna yi miki bauta, kina juya su sai yanda kika yi da su. Ai madam, kar ki bari waɗannan damar ta wuce ki. Ta ƙarashe zancen tana sakin wata sakaryar dariya, lokaci guda kuma tana cafke amshin waƙar kiɗan kalangun da ake tartar kamar a gabansu mai kalangun yake kaɗa gangarsa. Ɗan jin Madam Sali ta yi kafin ta ce, "To, bari mu gwada ɗin." Da gwaji jirgin sama ya tashi. Cikin kallon shekeke ta juyo ga su ya gana waɗanda suka yi jigum suna sauraron maganganun matan da sun yi jikoki da su, da mafi yawancin zantukan ma ba fahimtar su suke ba, don haka san ba su kai ga fahimtar ma'anar kalmar burkutu ba. "Zan ɗauke ku aiki, amma da sharaɗi, idan na ga ba za ku iya ba zan sallame ku." Cikin gurɓatacciyar Hausar ya kaka da zuwa yanzu tafi ya gana zakuwa da son ganin sun samu aikin ta ce, "Mama, za mu iya kowane irin aiki ne, ki ba mu za mu yi, ko ya gana?" Ta maida tambayar ta ga ya gana wacce bata samu zarafin magana ba illa gyaɗa kanta da ta yi alamun san amince. "Me sunayen ku? Sannan kuma daga ina kuke? Ina ne unguwanninku? Sannan ina da dokokina. Da farko, a nan za ku dinga kwana ko kuwa za ku dinga zuwa ne kuna komawa kullum?" "Mu 'yan gudun hijira ne, ni suna na ya kaka, ƙawata kuma ya gana, za mu dinga zuwa ne kullum." "To, kullum ƙarfe 9 za ta yi muku a nan wurin, sannan za ku tashi ƙarfe 5 idan masu aikin dare sun zo." Suka amsa da to. Sannan kuma tashi biya kuke so ko biyan ƙarshen wata?" Suka haɗa baki wurin cewa tashi biya. "Zan ba ku abincin rana kaɗai, zan kuma ba ku ₦300 uku kullum bayan kun gama mini aiki." Cikin tsananin murna da jin daɗi ya kaka suke yi mata godiya kamar za su kwanta mata. Su ai sun gama samun rufin asirin ₦300 uku a kullum, me suka manta? Cikin murmushin keta take kallon su kafin ta ce su zauna a gefe, za a zo a fara gwada musu ayyukansu. A gaban idon su matan nan suka haɗa wutan nan, suka juye robobin dawar Nan cikin manyan yankakkun drum ɗin suna yi suna juya kwankwaso tare da bin kiɗan kalangun nan suna rera waƙa tamkar dai 'yan matasan 'yan mata, ba tsofaffin matan da suka doshi shekaru 60 ba. Bayan fiye da awanni 3 da su ya kaka suka ɗauka a gurin aikin su, zuwa lokacin dattijan matan nan Larki da Hema sun gama gwada musu duk ayyukan da za su dinga yi, kama tun daga kan shara da goge-goge cikin shagon da ake siyar da matsatsagiyar burkutu, da har kawo yanzu da ake aunawa su ya kaka burkutun da zafinta a cikin dogayen kofunan silba suna miƙawa ga mutane da suke ta sha, suke ta shiga da fita cikin maye da tambele. Mata da maza suna kuma karɓar kuɗaɗen suna baiwa Duduwa, wacce take matsayin mai tara kuɗin cinikin. Su ya kaka ba su kai ga fahimtar burkutu giya ba ce, domin ba su santa ba ko sunanta ma ba su taɓa ji ba. Abin da suka fahimta kawai shine wannan abin da mutane suke zuwa saya suke sha yana birkita mutanen tare da sanya su shiga wani mawuyacin hali na birkicewar tunani, ta yadda za su ga mutum tsaf ya shigo cikin wurin cikin nutsuwarsa, amma daga zaran ya kurɓe wannan ruwan zazzafar burkutun, kafin ya bar wurin za su ga mutum ya fara surutai da layi, wasu ma har da amai da faɗuwa. Wanda su da kansu a duk lokacin da Larki ta buɗe marfan drum ɗin domin ɗebo ruwan burkutun, tururinsa da warinsa yana bugar da su ta yadda har suke jin kansu na juyawa. Ko sau ɗaya ba su yi gigin ɗanɗana burkutun sun ji irin ɗanɗanonta ba. Hasali ma ita ya kaka ko ruwa bata sha ba, abinci ma da Madam Sali ta saya musu ita nata juye shi tai a leda ta kulle da niyyar sai sun koma sannan sansanin su su ci. Ita da kanwarta ta yaga nace ta cinye nata. Hankalin ya kaka ya fara tashi ne a lokacin da ta fara ganin hadari yana haɗuwa a garin, gashi kuma lokacin tashin su bai yi ba. Zuciyarta ta cika tab da tunani tare da zulumin halin da Falmatan take ciki. Allah Allah take lokacin tashin nasu yayi ta tafi ga 'yar kanwar tata kafin barkewar ruwan saman da ta san barazana ne ga lafiyar Falmatan. A karo na barkatai, Larki ta sake miƙawa ya kaka dogayen kofunan da suke cike da barasa mai tururi. Tare da umurtar ta miƙa su ga mutanen da suka ba da kuɗaɗen su yanzu. Cikin rashin kuzari ya kaka ta karɓi kofunan tana mai ɗaga kanta tana sake kallon bakin hadarin da ya shata layi a sama yake ta faman rugugi. Daidai ta sanya kai cikin shagon ta ji wata irin ƙarar da ta razana ta sanya ba shiri ta saki kofunan da ke hannunta suka tarwatse, ruwan ciki ya watsu a jikin mutane biyun da suke zaune daga farkon shagon akan kujeru suna kurɓar ruwansu. Kafin karkarfan marin da ya sauka akan kumatunta shi ya yi sanadiyar dawowarta cikin hankalinta da ta rasa na 'yan daƙiƙu sakamakon ƙarar tashin bom ɗin. Don uban uban shegiya, baki da hankali ne zaki ƙona mu? Yar mahaukaciya, ko yau kika fara jin irin ƙarar tashin bom ɗin nan kina Maiduguri? Bace mana a nan kafin mu tattaka ki yar. Kusan dukkanin rabin mutanen da suke ciki cunkus a cikin shagon suka kwashe da wata irin mahaukaciyar dariya suna nuna ta, ita kuwa sai wuri-wuri da ido take, sam zafin marin bai ɗimauta ta ba kamar kalmar bom da ta ji mutumin da ya mare ta ya ambata. Bom a ina kuma bom ya tashi? Falmata ita ce kalmar da ta fara tasowa ta daga ƙarƙashin zuciyarta ta kuma bayyana kanta akan labbanta. Da gaugawa ta sunkuyar da ta tsince kofunan da suke ƙasan kunnuwanta sun toshe daga barin jin darairakun mutanen da suke wajen. Ta juya cikin sassarfa ta koma ciki. A tsaye ta tarar da ya gana wace ita ma alamun firgici yana bayyana baro-baro akan fuskarta. Ba su samu damar magana ba sakamakon wayar da Madam Sali fara ta ce ta fara wacce take bullowa daga wani ɗan lungu a tsukin wurin da suke zaton gida ne cikin ta cikin lungun. Wayar da take yi ta ɗauki hankalinsu. Ni Sali na ga ta kaina, bom a post office, na shiga uku, kada ya mummunan ɓanna tabɗi. Allah dai ya kwashewa waɗannan mutanen albarka, tsinannun banza, kana zaman zamanka su aika da kai barzahu. To yaya za ka shigo ɗin ne? Ga fa ruwan yana jiran ka, kar ya huce. Ta ƙarasa zancenta tana sakin shewa tamkar ba ita ta gama bayyana jimami ɗazun akan fuskarta ba. Da sauri ya kaka ta ƙarasa gaban Madam Sali ta durƙusa tare da sunkuyar da kanta. Ta yi shiru, dukkan su idanu Dukkan su idanu suka zuba mata suna sauraron ta tare da kallon jikin kayan da ta da burkutun ya jika. Ganin ta yi shiru bata ce komai ba ya sa Madam Sali fara jan wani guntun tsaki. Ke, ban san iskanci, me zaki wani zo ki tare mini hanya kuma ki ki cewa komai? Idan aikin ne ba za ki iya ba, ki faɗa min sai na baki iya kuɗin awannin da kika yi mini ki ƙara gaba. Da sauri ya kaka ta ɗago kai jin ana shirin korarta, cikin karkarwar murya da inda inda ta ce, "Madam, dan Allah ina ne inda na ji ana cewa bam ya tashi nan kurkusa ne?" Kallon banza Madam Sali ta mata. "Kina nufin baki san post office ba? Kina garin nan? To ta ina kuka zo? Ku da kuka ce kuna camp, inda mota ta biyo da ku daga camp zuwa cikin gari ta sauke ku, nan ne post office kusa da kasuwa Monday Market." Zurf ya kaka ta miƙe tana rarraba ido, da sauri kuma ta sake durƙusawa. "Madam, dan Allah ƙanwata Falmata, ƙanwata Falmata tana bakin kasuwa tana bara kuma bata san ko ina ba, makauniya ce. Dan Allah ki taimaka ki min izini na je na zo da ita." Ta ƙarasa zancen ruwan hawaye yana sulluɓowa akan kududdufinta. Karo na farko Madam Sali ta ji ɗan tausayin yaran ya kama ta. "Babu komai, kina iya tafiya, yar uwarki sai ta ƙarasa aikin tunda bai wuce awa 1.5 ba masu aikin dare su iso. Ungo kuɗin sallama ki sauri ki je, kar a fara rurrufe hanya a hana wucewa." Kallon ya gana ta wacce ta so da Madam Salin ta bar su sun tafi tare kamar yadda suka zo, sai dai babu yadda za ta yi. Ita ma alfarma aka yi mata domin duka aikin da suka yi bai wuce na awa 3 ba. "Ya gana, zan tafi, za mu jira ku a tasha. Ya kaka, za ki iya gane hanyar fita daga unguwar nan? Kar ki ɓata fa." "Zan iya ganewa ya gana, sai kun zo." Daga haka ta matsa ta ɗauki ledar da ta kulle abincinta a ciki, cikin sassarfa ta sanya kafa tana barin wajen ba tare da ta ko tsaya ta wanke wurin da ruwan burkutun nan ya ɓata mata zani ba. Burinta kawai ta iske kanwarta a inda ta barta cikin ƙoshin lafiya. Zamiya da zilliya ta dinga yi wa kattun mazan da suka buge tatil da giya a cike da wannan filin da ake kaɗa kalangu. Suna ta rawar banza da fitsara, sun kama ƙugun matan banza tamkar dai ba su da masaniya halin tashin hankalin da garin yake ciki. Bata bi ta kan kolo ba, kawai ta ɗauki hanyar da suka biyo a yayin tahowarsu. Tana tafe tana jefa kafa tare da share guntayen ƙwallon da suke silalowa lokaci-lokaci daga gurbin idanunta. Zuciyarta cike tab da fargaba ta ƙagu ta isa wajen Falmata. Ji ta kamar ana ɗan taɓa ledar hannunta, cikin hanzari ta waiwayo. Shiɗewar wucin gadi ta yi lokacin da ta yi ido huɗu da wata mayunwaciyar karya baƙa irin ta ita tana dalalo harshenta waje. Ƙamewa ta yi ƙyam tana jan numfashi da ƙyar, suka yi kallon kallo da na kusan minti guda da baƙar karyan nan kafin ya kaka ta zabura tare da yankawa da gudu cikin mutuƙar gigita da tsorata. Karyar nan kuwa bata ɓata lokaci ba gurin rufa mata baya, ita ma a guje tana haushi. Gudun fanfalakin ya kaka ta yi tana yi tana waiwayen karyar nan da zuwa yanzu suka zama su biyu ne suke binta tare da wani katon kare. Kutsawa take tsakankanin layukan unguwar ba tare tana lura da inda take bi ba. Taimako take nema, amma abun takaici duk da unguwar cike take da mutanen dattijai da matasa, cikin su babu wanda ya yi yunkurin taimakon ya kaka. Sai ma dariya da ihun da matasan suke binta da shi har ta kulewa ganin su a guje. Yara kuwa su ma rufa musu baya suke da gudu suna ihu da dariya tare da kiran sunan ƙananun karnukan suna tafi. Tahowa yake daga cikin siririn layin da baya ɓillewa, fuskarsa sam babu annuri, da alama akwai abin da ke damun zuciyarsa. Tun a nesa ya fara jiyo hayaniyarsu kafin ya hango shawo kwanar da ta yi a guje tana mai jefa kafarta cikin dagwalon kwatamin bayanta karnuka biyu su ma a guje kafin ya ga bullowar zugar yaran da ya jiyo ihunsu biye da ita. Gadan-gadan ta nufo shi yana yunƙurin kauce mata, ya ji ta taho gaba ɗaya ta faɗa cikin ƙirjinsa tare da zagaye hannunta tsam da jikinsa daidai lokacin da karnukan ke ƙarasowa. Cikin hanzari raba ta da cikin jikinsa ya sauya mata matsaya zuwa bayansa. Lokaci guda ya sa kafa ya kai wa bakin karyar duka a daidai lokacin da ta yi nufin Kai wa ledar hannun ya kaka wawura, wanda hakan ya sa ya kaka ta sake riƙe bayan rigarsa ta mau, tana mai sake mannewa da jikinsa cikin karkarwa tare da rintsa idanunta ba tare da ta yi la'akari da kyau gami da hasken lallausan yadin jikinsa ba. Ke da Allah, sakar min riga, ko ba kya gani karnukan sun gudu ne? Cikin hanzari ya kaka ta buɗe idanunta da suke rintse tare da sakar mishi riga gami da matsawa daga jikinsa. Kunnuwanta suna jiye mata kamar ta san muryarsa. Ba tare da ya waiwayo ta ba, ya ci gaba da takunsa da nufin ci gaba da tafiya inda ya nufa. Bayansa ta bi da kallo, bakinta na son furta masa kalaman godiyar taimakonta da ya mata. Idanunta suka sauka a daidai inda ta kama a jikin rigarsa har zuwa ƙasan, baki ɗaya ya ɓaci da jar miyar da ta sha gumurzu da karnuka a kanta. Zaro idanuwa ta yi lokaci guda ta buɗe 'yar muryarta. "Malam, malam," ta kira sa. Waiwayowa yana mai sake tamke fuskarsa. Karab suka haɗa ido, kallon kallo suka yi yayin da idanunsu suka sarƙe cikin na juna a karo na biyu. Kowannensu zuciyarsa ta buga da mabambantan yanayi. Ya kaka ta yi saurin janye ƙwayar idanunta lokaci guda, mabayyanin ɓacin rai yana samun matsuguni akan 'yar fuskarta a saboda hoton cin zarafin da ya masu ita da ƙanwarta da ya gifta ta cikin zuciyarta a take. Haɗiye kalaman godiyan da ban haƙurin ba ta masa riga da ta yi niyyayi ta yi, domin a ganinta wannan mutumin bai dace da samun tattausan kalamai daga gare ta ba. Cikin sauri ta taho kanta a sunkuye ta kewaye shi. Cikin dakewar zuciya ta sake nufar hanyar da ta billo daga kanta ba tare da ta sake yadda ta dubi sashen da yake tsaye ba, tare da wani irin yanayin da yake ji daga ƙarƙashin zuciyarsa wanda ya kasa tantance wani iri ne. Ya bi ta da kallo can ƙasan zuciyarsa, wani ƙaramin sashi yana mararin sake duban cikin ƙwayar idanun nata, wanda a zahiri bayan ƙwayar idanun nata da suke da wani irin maganaɗiso a gare su, babu wani abu da zai iya ɗorarwa na daga kamannin ko siffar yarinyar illa ma ƙyama da haushinta da yake ji tun a ranar da ya fara yin tozali da ita. Don haka yanzu ma sashe mafi rinjaye na zuciyarsa da na sanin taimakonta da ya yake, har ma yake kismawa cikin ransa da a ce ya san ita ce, da ya bar karnukan nan sun casa ta yadda ya kamata. Bagidajiyar wofi 'yar ƙauye, ya ƙarasa tunaninsa yana mai fidda sautin dogon tsaki. Cikin taka tsantsan tare da taraddadin sake gamuwa da rundunar karnuka take ratsa layukan da nufin komawa kan hanyarta da ta biyo domin ta samu damar nufar wurin da ta bar Falmata. Sai dai abin da ya firgita ta shine ɓacewar da ta yi, ta gagara gane hanyar da ta biyo. Bulayi ta dinga yi, ta bulla ta can, ta bulla ta nan, baki ɗaya kanta ya juye ta samu makuwa. Cikin rishin kuka ta ɗaga kai tana kallon ruwan saman da ya fara sauka da matuƙar ƙarfi yayin da mutane kowa ya fara neman mafaka. Share hawayenta ta yi tana mai ƙanƙame jikinta saboda dukan da ruwa ya fara yi mata. Sake miƙewa ta yi ta nausa inda take tunanin zai sada ta da bakin hanya. Idanunta ko gani sosai ba sa yi saboda ruwan hawaye da ƙarfin ruwan saman da yake sauka bisa fuskarta. Daidaita tsayuwar motar sai a gefen hanya saboda ƙarfin ruwan da ya yi yawa tare da kuncin da ya cika masa zuciya sun haɗu sun hana shi samun damar da zai ja motarsa ya ƙarasa barin unguwar da yake ƙi fiye da kowane bigiri cikin duniya, wanda kuma shigarsa unguwar ya zamar masa dole saboda dalili mai ƙarfi. Baya da kujerar motar bayan ya ƙara wa kansa ƙarfin na'urar sanyaya waje, ya kwantar da kansa wanda yake sara masa akai-akai. Sake juya kansa ta ɗayan ɓangaren da yake kallon layukan cikin unguwar, yana kallon yadda ƙarfin ruwan saman yake wanko dauɗa da tarkacen sharar cikin unguwar yana watso su cikin wata ƙatuwar kwatami da ta shata a bakin layin. Tsumu yayi ya ƙurawa kwatar ido yana tunanin da yake ƙara dagula masa sauran farin cikinsa, har zuwa lokacin da kwatamin ya cika ya tumbatsa ya shafe a ƙasa tare da daidaituwar da sauran ruwan da ya cika unguwar kasancewarta a cikin kwari. Don a nesa ya hango ta ita ɗaya tal a kan layin tana jan kafafunta da suke nutse cikin ruwan dattin da ya kawo har zuwa ƙwaurinta. Ta Ta tukwikwiye cikin jagwalgwalallen hijabinta, sai rawan sanyi take tana kakkarwa. Ƙarfin iskan da ruwan saman ke tafe da shi suna barazanar yin wurgi da ita. Tsaki ya ja a karo na barkatai a fili ya furta, "Mahaukaciya." Juyar da kansa ya zuwa ɗayan ɓangaren yana mai lumshe idanunsa. Can daga cikin kwakwalwar shi yake ji kamar ana umurtarsa. Cikin sauri ya buɗe idanunsa da suka yi ja a sakamakon rintse su da ya da kuma sara masa da kansa yake yi. Cikin abin da yake ƙasa da minti guda ya buɗe murfin motar da matuƙar ƙarfi gami da fita a guje. Wani irin sura ta ji an yi mata tare da yin juyi da ita da ya sa ledar abincin hannunta ta subuce gami da faɗawa cikin ruwan da yake kwaranya. Da gudu ya wuce da ledar. A tsorace ta ɗago kanta bayan ta da ta ji an dire da ita a gefe. Ta watsa matsakaitan idanunta akan fuskarsa da ruwan saman yake tsare. "Ke wace irin daƙiƙiyar mahaukaciyar yarinya ce ne? Cikin hargitsin nan sai ya yawo. Cikin hargitsin nan sai yawo kike, ana ruwan sama ma ba za ki samarwa kanki mafaka ba. Yanzu ba dan Allah ya sa na lura ba, da kin je kin faɗa cikin kwatamin nan kin kashe kanki a banza, mahaukaciya kawai." Ya ƙara zancen yana mai jin kamar rufe ta da duka. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan wurin, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.